أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu dacewa da nasara akan wannan raddi zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala, kuma in kira shi da shugaba a cikinta na ɓangaren Jos, a Sheikh Sani Yahaya Jingir, akan wasu maganganu da ya akan mu wadda babu adalci a ciki, kuma ya saba dama. Amma yanzu kamar yadda muka saba, za mu danna shi ku saurare shi, sai kuma mu saurari raddi wadda za mu yi a kansa. Bismillah, mu saurare shi.
Najeriya tana son Shi'a ta rikita ƙasar nan ne kuke ɗaukan makami kuna basu, kuna basu, kuna so ku shuka bala'i, ku shuka mana bala'i a ƙasa.
To kun ga anan yana magana akan Najeriya suna son Shi'a su rikita ƙasa ne suke ɗaukan makamai suke basu. To da farko dai ya wajjaha maganarsa ne zuwa ga Najeriya, kuma ga dukkan alamu yana nufin shugabannin Najeriya. Wala Allah ya kyalla ne ya ga cewa a cikin waɗanda suke da matsayoyin nan, wala Allah akwai mutum ɗaya wanda ake jingina shi zuwa ga Shi'a. To yanzu kaga ya wajjaha maganarsa ne zuwa ga Najeriya, wato shugabannin Najeriya. To ina da tambaya, shin me zai hana 'yan Shi'a ko kuma ɗan Shi'a a bashi wani matsayi daga cikin matsayoyi a matsayinsa na ɗan ƙasa? Me zai hana? Shi ba ɗan ƙasa ba ne ɗan Shi'a? Ba ɗan jiha ba ne ɗan Shi'a? Ko ya cancanta kar a bashi? Ana la'akari ne da addini ko mazhaba ko wata fahimta? Abin mamaki, irin wannan maganar bai riga ya yi ta akan Kirista ba, amma abin mamaki ya yi ta akan ɗan Shi'a. Kenan wannan yana nuna ma bai da matsala da 'yan Kirista, yana da matsala ne da 'yan Shi'a. Wannan bawan Allah ya ci gaba da maganganu satata kamar yadda ya saba, mu ci gaba da sauraronsa.
Wallahi wai wai fa akwai wanda suke gaya mun akwai wani ɗan Shi'a a gwamnatin Najeriya nan. Wallahi wai in aka je aka ɗauke shi, duk aikin da ya shafi mutanen sai ce wai sai ka zama Shi'a a baka kaza.
To abin da za mu ce shine takurin gus kan bera. Wannan dama ya yi kama da tatsuniya, kuma tatsuniyar ce. Wai akwai wani wadda sai ya ka nuna masa kai ɗan Shi'a ne da ya baka aiki. Wannan kamar yadda ya saba yin maganganu, saboda wata ran zai iya fitowa kaji ya ce maka wasu sun je sun taho an samu kwando-kwando na kwandon. Irin waɗannan ne, ƙarya ne, ba gaskiya cikin wannan magana ɗin. In akwai buƙatar waɗanda aka yi haka da su ɗin su fito fili su faɗa kuma a tabbatar da haka. In kuma ya zamo ya tabbata haka ɗin ne, sai aka bar shi ya ci gaba da haka, laifin suwaye? Laifin shugabanni ne in har hakan ya tabbata. Balle hakan bai tabbata ba, kawai ya saba maganganu waɗanda ba haka ba, kuma za mu tabbatar da haka ɗin cewa mutum ne mai maganganu haka kawai ba tare da hujja ba. A baya ya zargi gwamnan Bauchi da cewa idan ya ci gwamna zai ƙarfafa 'yan ta'adda ne, don haka ya ce kar a zaɓe shi. Amma daga baya da kansa ya zo kuma yana cewa an kawo mun jita-jita ne na yi amfani da shi. To irin wannan jita-jitan ne yanzu ya ce wai wai shi ma kuma ya tabbatar da magana a kai, wal iyazu billah. Alhali Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Amma ina, sai ya ci gaba da maganganu. Mu ci gaba da sauraron sa.
Wannan ƙasar Shi'a ce? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi'a na zaɓe.
To amsar da zamu ba shi ne lallai ba ƙasar Shi'a ce kaɗai ba, kuma kamar yadda ba ma ƙasa ce ta Izala su kaɗai ba, haka kuma ba ƙasa ce ta 'yan ɗariƙa ko Kirista su kaɗai ba. Ƙasa ce wacce ta haɗa kowa da kowa, kuma kowa ya san haka ɗin. Don haka ne mu lokacin da muka ga an zaɓi minista guda Basalafe ko ɗan Izala, ranmu bai ɓaci ba, saboda ƙasa ce ta kowa da kowa.
Amma kai kuma da yake kana ganin ƙasar taku ce, shi yasa yanzu kake ganin cewa bai kamata a ba ma ɗan Shi'a wani matsayi ba, ko da kuwa ya cancanta. Ci gaba da sauraronsa.
Wannan ƙasar Shi'a ce? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi'a na zaɓe.
To kun dai ji, Shi'a na zaɓe. Amsa da za mu baka shine eh, Shi'a suna zaɓe. Kuma kai ma za mu tabbatar maka da gun da ka nuna wani gwamna daga cikin gwamnoni ɗan Shi'a ne. Ka faɗa haka da bakinka lokacin da kake zaginsa. Mu saurare shi.
Wallahi ɗan tsalle-tsalle, kurama zagin, kurama zagin da ya muku. Don a gwamnatin san akwai ƙuri'a ku, akwai ƙuri'anmu, akwai taku, akwai ta 'yan ɗariƙa, amma ba ta Shi'a. To ya fito shi ɗan Shi'a ne.
To ya jama'a, kun dai ji, bayan ya gama zagin ɓangaren Kaduna, ya kira su da 'yan lashe-lashe, 'yan tsalle-tsalle, sai ya kira su ya ce wai gwamnan ya fito ya soke su, don haka 'yan tsalle-tsalle kurama. Wato 'yan tsalle-tsallen yana kiransu ne, yana zagin su da cewa su 'yan tsalle-tsalle ne, sannan kuma yana ba su umarni da sirama. A ƙarshe dai ya zo ya ce to shi ɗan Shi'a ne. Wane? Yana nufin gwamna ɗan Shi'a ne. To wannan gwamnan in ya tabbata ɗan Shi'a ne, kenan 'yan Shi'a suna zaɓe? Ya zama suna zaɓe tun daga shi har an zaɓi gwamna guda. To hakikanin al'amari gwamna ba ɗan Shi'a ba ne, kai dai kawai ya manna masa Shi'a ne wai saboda ya zage shi, wannan kuma ba komi ba ne. Ala ayi halin za mu ce idan har da gaske ne a cikin waɗanda aka ba su mukami akwai 'yan Shi'a, sai mu ce to lallai gwamnati ta kyauta, domin ƙasar ma akwai 'yan Shi'a. Kuma yadda ta ba mu wasu 'yan ɗariƙa, wasu 'yan Izala, yanzu ta ba mu wasu 'yan Shi'a. Idan kuma ya zama ma ba wani ɗan Shi'a, kawai ana manna mu wani shi'anci ne, to ya zamo dai dama an saba yin haka ɗin. Wanda yake wannan bawan Allah ya saba yin maganganu na suka ga mutane, yau ya zagi wannan, gobe ya zagi wancan, jibi ya ci mutuncin wancan. Ya taɓa yin haka wa gwamna, kamar yadda na faɗa, gwamnan Bauchi. Amma yanzu ko da yake na ga sun shirya, tun da ya je gina musu masallaci, shikenan sai suka shirya, sai ya zamo yanzu ba mutumin banza ba. Don haka muna kira zuwa ga wannan mutum ya ji tsoron Allah. A yanzu muna cikin watan Ramadana, mun yi abin da ake kira da nasiha zuwa gare shi. Nan gaba idan ya ci gaba da sukanmu da yin faɗan maganganun da ba haka ba, to za mu fito mu karyata shi a idon duniya, don ya tabbata cewa ba mutum ne adili ba, don ya tabbata cewa mutum ne wanda yake faɗa abin da bai tabbata ba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.